Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Idan dai ba ku manta ba, muna karanto muku littafin nan Kimiyya da Al'ajaban Alkur'ani, wallafar marigayi Alhaji Bashir Usman Tofa. Kun ji inda muka dakata a wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya ɗin. Ƙarfi da hikimar kwamfuta ashe suna daga Allah shi ɗaya, wanda babu wani sai shi, sifili kenan. Na gaba kuma shi kaɗai ya sani. Amma ko menene, ba shakka shine zai dace da wannan zamani da kuma waɗannan mutane. Allah subhanahu wata'ala ya riga ya tsara komai kuma a rubuce a lissafi. A yanzu abin da yake gaban mu shine wannan lissafi na lamba 19 da Allah subhanahu wata'ala ya yi amfani da shi ya kare ko kuma ya kulle littafinsa Alkur'ani mai tsarki. Hakika wannan mukulli yana daga cikin tsarkin da muke faɗa na Alkur'ani, da kuma wannan lamba Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar cewar manzansa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba shi ya rubuta Alkur'ani ba, domin irin wannan lissafi ya shige ƙwaƙwalwa. Dr. Rashad Khalifa shi Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa ya buɗa masa ilimin binciken wannan al'amari, saboda lokaci da zamani sun yi waɗanda suka dace da wannan sabon ilimi. Shi wannan ba Misir ya Amurka ya karatunsa, ya lakanci kwamfuta ta yadda zai yi amfani da ita wajen wannan bincike da lokacinsa ya zo. Allah subhanahu wata'ala shi ne mafi iya shiri kowane iri ne. Bari mu fara da farkon fari. Ayoyin da Allah subhanahu wata'ala ya fara saukawa da Muhammad sallallahu alaihi wasallam a kogon Hira suna da kalmomi 19 ne. Iqra bismi rabbikal ladzi halaq, halaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram, allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Suratul Alaq, aya ta 1 zuwa ta 5. Kuma a rubutun Larabci waɗannan kalmomi 19 suna da harfai 76 ne daidai wa daida. Ita kuwa 76 tana rabuwa da 19 ta bayar da amsar 4, wato 4 sau 19 daidai yake da 76. Bayan haka kuma wannan sura ita ce ta 19 daga ƙasan Alƙur'ani, wato idan aka fara ƙirgowa daga Fatiha zuwa Nasi zuwa Falaq har zuwa Al'alaq, ta 19 kenan. Kai hatta yawan surorin Alƙur'ani su 114 suna rabuwa ne da 19, wato 19 so 6 zai baka 114. Lalle da Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne marubucin wannan littafi, da kwa tsara wannan lissafi akan ayoyin farko da ya ce an aiko masa, da ba ƙaramar raskwana ya kasance ba. Amma kuma wannan ba shine ƙarshen al'ajabin ba, shine ma farko, domin bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi wahayin ayoyin farko, sai ya ruɗe saboda bai san abin da zai yi ba. Gashi kuma ma'anarsu ta nuna masa cewar Allah subhanahu wataala ya zaɓe shi ya zama kakakinsa. Nan da na ya ruga gida ga matarsa Khadija kamar taɓaɓɓe, wadda ta kwantar masa da hankalinsa. Daga nan ya fito ya fara wa'azi ga mutanen Makka waɗanda suka ɗauke shi mahaukaci, su ne masa zinde. Don haka a zuwansa na biyu sai mala'ika Jibril ya zo da wasu ayoyin daga surar Nun waɗanda suka tabbatar cewar shi ba mahaukaci ko majanuni ba ne. Da wannan tabbaci ya samu ƙarfin ci gaba da aikinsa. Kuma bayan ɗan lokaci ƙanƙani Jibril ya sake zartarsa zuwa na uku, ya shaida masa cewar nan kusa Allah subhanahu wata'ala zai aiko maka da saƙo mai nauyi, kamar yadda yake a aya ta 5 a suratul Muzammil. Da wannan saƙo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin tsammanin wannan saƙo mai nauyi. Can ku a ziyararsa ta biyu sai Jibril ya kawo masa kusan rabin ayoyin surar Al-Mudassir. Aya ta ƙarshe a wannan wahayin ita ce ta 30, wadda ta ce alaiha tis'ata ashara, a kan ta 19. Da mala'ika Jibril ya ci gaba da wannan sura da sauran ayoyi 26 ya kare ta, amma sai ya tsaya a nan a aya ta 30. To ko me yasa? Idan muka yi nazarin waɗannan ayoyi 30, za mu fahimci cewar ayoyi 1 zuwa 7 suna nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne yadda ya kasance mai isar da gargaɗi, mai tsaftace jikinsa da tufafinsa, mai cikakkiyar kamala, mara zaton sakamakon dukiya gare shi, mai kuma haƙuri da juriya. Hakika waɗannan ba ƙananan shiryarwa ba ne gare shi da duk masu son koyi da shi. Duk wanda ya haɗa waɗannan kyawawan halaye kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa, to ya samu dacewa duniya da lahira.
Allah ya taimake mu, amin. Daga aya ta 8 kuwa har zuwa ta 23, Allah subhanahu wata'ala yana tozarta mutane ne masu mugayen halaye, kishiyar waɗanda ya hori manzansa ya kasance da su bayan bayoyin da ya musu. Suna cika baki suna ƙaryata littafinsa cewar tsohuwar tatsuniya ce kawai. Sannan ya da alƙawarin ziyartarsu a ranar takaici da azaban mummuna, zai jefa su a cikin wutar sakar wadda ba ta barin komai, ba kuma abin da ke jure mata. Sannan ya alƙawarin kare littafinsa da wannan mukuli na 19 wanda zai ɗora a kan littafin. Da can har zuwa lokacin da Allah ya nufi Dr. Rashad ya wannan lissafin kwamfuta. An fassara wannan 19 ne da cewar yawan wasu mala'iku ne da suke gadin wannan wuta ta sakar. Wannan ba abin mamaki ba ne, domin wannan aya ta biyo bayan jawabin wannan wuta azaba ne. Da haka aka ɗauka cewa lamba 19 tana wakiltar waɗannan mala'iku ne. Ashe ilimi na gaba cikin lokacinsa, domin a wancan lokacin babu kwamfuta da za a iya waɗannan lissafe-lissafe da shi. Ƙwaƙwalwar ɗan adam ba za ta iya ƙunsar wannan lissafi ba, wane mutum? Komai a cikin Alƙur'ani in an bincika sosai yana da dangantaka da 19, hatta mabuɗin surorinsa, wato bismillah. Bari mu duba waɗannan a taƙaice. Harufan Larabci a cikin Bismillahir Rahmanir Rahim su 19 ne kamar haka: Ba su miyara alulallan haƙuri, alu lamra ha ƙarami min jaye nu'ara, alu lamra ha ƙarami ya min jaye. Ko da a jamin waɗanda aka sa makare duk wasu ne kawai na fata da kisra, waɗanda a Larabci ba haruffa ba ne. Bismillahir Rahmanir Rahim 114 ce daidai a cikin Alƙur'ani, kuma 19 so 6 zai baka 114. Wannan kuma shine yawan surorin cikinsa. Sai dai mun ga wata hikimar mai ban mamaki, domin ba kowace sura ce take ɗauke da bismillah ba. Surar Tauba ta 9 ba ta fara da wannan mabuɗi ba, kuma baya ko ina a cikinta saboda tsananinta akan mushrikai. Amma da yake Allah subhanahu wataala ya riga ya yi lissafinsa, sai ya jeho ta a cikin suratul Naml ta 29, inda Bilqis take ba hakimanta labarin wasiƙan nan da Annabi Suleiman alayhi salam ya aiko mata, wadda take cewa ya fara ta da Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan hikima da yawa take, da Allah bai yi haka ba, da sai yawan bismillah ya zama 113, wadda ba za ta rabu da 19 ba, ko kuma da ya ƙara ta ne da ta zama 115. Da ya ɗauke ta daga Tauba sai kuma ya sa ta a cikin Namli, saboda lalle ne Bilqis ta san Allah subhanahu wataala, ta kuma san shi ne mai rahama da jin ƙai. Daga wannan wasiƙa ta Suleiman alayhi salam zuwa gare ta, tsamuwarta akan waɗannan kalmomi ta sa ta amsa gayyatar da ya mata, wadda ta zama sanadin musuluntarta. Akan Bismillahir Rahmanir Rahim dai, idan aka yi nazarin kalmomin cikinta za a samu sakamakon jimlar kowace kalma a cikin Alƙur'ani kamar haka: Ismi daga bismi 19, a raba da 19 zai baka ɗaya. Allahi 2698 a raba da 19 zai baka 142. Arrahmani 57 a raba da 19 zai baka 3. Arrahim 114 a raba ta da 19 zai baka 6. Hakika Arrahim kasancewar yawanta daidai yake da yawan surorin Alƙur'ani da kuma ita bismillah, wani jawabi ne daban na muhimmancin wannan kalma. Haka da yadda yawanta ya ruɓanya na Ar-Rahman daidai, wannan wani ilimi ne ko saƙo daban. A cikin Alƙur'ani mai tsarki akwai wasu haruffa waɗanda suke tsaye su kaɗai, kuma ma'anarsu ta haƙiƙa sai Allah subhanahu wataala ne kaɗai sani. Amma mun san Dr. Rashad Khalifa ya yi ƙoƙarin ba su ma'ana ta lokacin da Allah subhanahu wataala ya ɗebar wa zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce zan taɓa wannan a gaba kaɗan. Amma waɗannan haruffa da ake kira muqattat, wato taƙaitattu, su 14 ne, kuma a cikin tsari iri-iri 14 suke a surori 29 na Alƙur'ani. Idan muka tara 14 da 29 za mu samu 57 ne, kuma 19 sau 3 zai baka 57. To amma ba wannan ne kaɗai abin da muka sa a gaba ba game da waɗannan taƙaitattun haruffa. Bari dai mu zayyana su a yadda suke a cikin littafin Allah subhanahu wataala. Su 14 su ne:
Alif Lam Mim Ha Mim Alif lam ra, alif lam mim ra, ɗa sin, ɗa sin mim, yasin, ƙaf ha ya ayin sad, alif lam mim sad, sad, ƙaf, ha mim, ayin sad, ƙaf, nun, ɗaha ko taha.
Bari mu ɗauke su cikin tsarin su yadda Allah subhanahu wataala ya kammala hikimarsa. Sannan mu ƙara tambayar ko za ta yi wani mutum ko aljan ya iya yin wannan burɗaɗɗen lissafi a kansa yayin da yake rubuta littafi. Sheikh Ahmed Deedat ya yi nasa dogayen bayanan a nasa littafin Alƙur'ani The Ultimate Miracle, wanda shi ma daga Dr. Rashad Khalifa ya samu akan waɗannan haruffa. Kuma ya kamata masu sha'awa su duba domin su ga cikakkun bayanai. Ni a nan takaitawa kawai zan yi. Nun a cikin surarta ta 68 guda 133 ce, kuma 19 sau 7 zai baka 133. Ƙaf a cikin surori na 50 da 42 da ta fito na waɗannan tsari guda 57 ce a cikin kowace sura, wato 57 da 57 a Hemim. Jumla ita ce 57 a tara da 57, 114. Kuma 19 sau 6 zai baka 114, daidai da yawan surorin Alƙur'ani ko bismillah. Ba shakka, domin ƙa tana wakiltar Alƙur'ani ne. Sad a cikin surori na 7 da 19 a 38 da ta fito na waɗannan tsari sau 98 da kuma sau 26, jimla 152. Sai sa sau 28, 19 sau 8, 152. To bari kuma mu duba kowane tsari.
Alif lam mim.
A sura ta 7, alif ɗin ya fito sau 2572. Lam ta fito sau 1528.
Alif lam mim.
Ta fito sau 1600. Sa ta fito sau 98. Idan aka tara duk waɗannan za a samu jimlar 5358, kuma 19 sau 282 zai baka 5358. Wane mutum? Haka idan muka ɗau wannan tsarin a sura ta 19, Ta fito sau 137.
Ƙaf. Ha mim.
Ta fito sau 168.
Yasin.
Ta fito sau 345. Alif ta fito sau 122.
Sad.
Ta fito sau 26. Idan aka tara duk waɗannan za a samu jimlar 798, kuma 19 sau 42 zai baka 798. Hikima sai Allah subhanahu wata'ala. Sannan kada mu manta ita kanta suratul Kahfi ita ce ta 19, kuma mun san muhimmancinta. Daga ƙarshe kuma bari mu duba alif lam da surorin da suka fito a cikin wannan tsari mai ban al'ajabi. Al-Baqara, alif 4592, la 3204, sai mim 2195, sai Ali Imran, alif 2578, la 1885, mim 1251. A Araf, alif 2572, la 1523, sai mim 1165. Suratul Ra'd, alif 625, la 479, mim 260. Ankabut 784, 554 da kuma 347. Suratul Rum 545, 396, sai 318. Lukman 348, 298, sai 177. Sajda 268, 154, 158. Jumla 12,312, sai 8,493, sai 5,871. Idan muka tara waɗannan jimloli za mu samu amsar mu kamar haka: 26,676, kuma 19 sau 1,404 zai baka 26,676.
Hakika Allah subhanahu wataala ya kare alƙur'aninsa da wannan lamba ta 19. Duk waɗannan jumloli suna rabuwa da 19. Kuma idan wani abu ɗaya tak ya canja a cikin haruffa, ballantana kuma ayoyin Alƙur'ani, to ba shakka 19 ita ce za ta fallasa wannan gurɓata. Da aka sa kwamfuta wannan tambaya, mecece mai yiwuwar za a iya rubuta littafi kuma a yi gamdakatar ɗin sarƙafa masa mukulli akan lissafi da lamba 19? Sai kwamfuta ta ba da wannan amsa. Yiwuwar wannan gamdakatar ɗin ɗaya ce tak a cikin gwaji. Wato sai an gwada sau biliyan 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 627, sannan za a ci sa'a sau ɗaya tak. Ita ma 627 a raba da 19 zai baka 23, ko kuma 627 a raba da 33 zai baka 19. To wannan ma littafi kawai aka ce masa. Ba a ce littafi mai cike da shirya da kimiyya da tsinkaya da hasashe da tarihai da dokoki da misalai da jawabai akan kowane fanni na rayuwar duniya da lahira ba. Alƙur'ani kenan, littafin da Allah subhanahu wataala ya ambata da kansa ga manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta hanyar wahayin da mala'ika Jibril ya kawo masa. Wanda bai yarda da wannan littafi ba da abubuwan da ya kunsa, ya yi babba asara duniya da kuma lahira. Allah ya kiyashe mu, amin. Game da ɗaya lissafin kuwa da Dr. Rashad Khalifa ya akan waɗannan takaitattun haruffa, ya ba kowane harafi ƙirgarsa ne a yadda harafin ya zo a cikin layin haruffan Larabci. Sannan ya tara duk waɗanda ya samu jimla, wanda ya ce wai ita ce yawan shekarun da Allah subhanahu wataala ya ɗebar wa zamanin shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'anar ita ce kowane annabi yana da zamaninsa kafin zuwan wani annabin. Misali, zamanin Isa alaihi salam shekaru kusan 600 ne, domin tsakaninsa da manzon Allah kenan. To tunda yake babu wani manzo da zai zo bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ashe ƙarshen zamaninsa shine ƙarshen duniya. A gaskiya ban ga ya dace na kawo cikakken bayanin da Dr. Halifa ya a cikin wannan littafi na ba. Hakika babu wani abu na kacici kacici da na rubuta a cikin wannan littafi. Hakkin Dr. Halifa kamar yadda Sheikh Ahmed Deedat da ya rawaito shi, ni kuma na sauwaƙa shi ana ba ƙaramin aiki bane, sai dai kawai mu ce Allah subhanahu wataala ya saka musu da alherinsa ya kuma yafe musu zunubansu. Allah subhanahu wataala ne kaɗai ya san yadda zai yi da kowane ɗaya daga cikin bayinsa. Abu ɗaya daidai yake da ɗayan. Daga waɗannan ayoyi da kuma wasu a cikin Alƙur'ani za mu iya cewar kowace halitta tana da kishiyarta. Kamar yadda muka san fari da baƙi, ƙamshi da ɗoyi, soyayya da ƙiyayya, namiji da mace, dare da rana, yau da gobe, alheri da sharri, lafiya da cuta, lada da zunubi, arziki da talauci. Ga su nan dai bila adadin. Duk waɗannan da sauransu ba shakka hikimomi ne na Allah subhanahu wataala domin ya tabbatar da daidaituwar komai. Ko a samani haka abin yake, ballantana kuma a nan akan duniyar mu ta ard. Kuma lalle shine ya halitta biyu, Suratul Najm. Sarki ya tabbata ga Allah wanda ya halitta nau'uka namiji da mace daga abin da ƙasa ke tsirawa da kuma na daga gare su ‘yan adam, kuma daga abin da ba su da ilimi a ciki, Suratul Yasin. To amma wani babban abin al'ajabi kuma shine abin da wani mai bincike wai shi Dr. Tariq Al-Suwaidan ya gano daga nazarinsa na Alƙur'ani. Ba kawai namiji da mace ba, yawan faɗarsu ma daidai take. A bincikensa kowanne su 24 daidai Allah ya ambace su a cikin wannan littafi nasa mai ban mamaki. Wato dai abubuwan ba ma bibiyin kaɗai ba ne, yawan kalmomin ma ɗaya ne. Muhimmancin wannan ba a daidaituwa yawan kalmomin kaɗai suke ba, da abubuwan da suka daidaita ka kuma raba su da juna, to ɗaya za ka tarar. Allah subhanahu wataala kuma ɗaya ne. Akwai babban ma'ana a nan ga masu tunani da nazari. Dr. Tariq ya ci gaba da bincikensa sai ya tarar da lissafe-lissafen abubuwa kamar haka a cikin Alƙur'ani mai al'ajaban da ba sa ƙarewa. Yawan kalmar duniya 115 ne, yawan kalmar lahira 115 ne, yawan kalmar mala'ika 88 ne, yawan kalmar shaiɗan 88 ne, yawan kalmar rayuwa 145 ne, yawan kalmar mutuwa 145 ne, yawan kalmar amfanawa 50 ne, yawan kalmar ɓatawa 50 ne, kalmar jama'a 50 ne, kalmar ma'aiki 50 ne, kalmar iblis 11 ne, yawan na tsari daga gare shi 11 ne, yawan kalmar musiba 75 ne, Yawan kalmar godiya 75 ne. Yawan kalmar sadaka 73 ne. Yawan kalmar gamsuwa 73. Yawan kalmar batattu 17 ne. Yawan kalmar matattu 17 ne. Yawan kalmar musulmi 41 ne. Yawan kalmar jihadi 41 ne. Yawan kalmar dinari 41 ne. Yawan kalmar jin daɗi 41 ne. Yawan kalmar sihiri 60 ne. Yawan kalmar fitina 60 ne. Yawan kalmar zakka 32 ne. Yawan kalmar zukata 49 ne. Yawan kalmar haske 49 ne. Yawan kalmar harshe 25 ne. Yawan kalmar wa'azi 25 ne. Yawan kalmar tsana 8 ne. Yawan kalmar tsaro 8 ne. Yawan kalmar lacca 18 ne. Yawan kalmar talla 18 ne. Yawan kalmar wahala 114 ne. Yawan kalmar haƙuri 114 ne. Haka yawan surorin Alƙur'ani suke. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine bashirin wa nazirin, wato mai albishir mai kuma gargaɗi. Albishir ya dace da haƙuri, gargaɗi kuma ya dace da wahala. Yawan kalmar Muhammad 4 ne. Yawan kalmar shari'a 4 ne. Da Dr. Tari ya kai iya da zai iya kaiwa. Sai kuma ya duba waɗannan kalmomin ya ƙirga yawansu a cikin Alƙur'ani ba tare da neman kishiyoyinsu ko abokanan tafiyarsu ba. Sallah 5 haka yawan salloli suke a kullum. Wata 12 haka yawansu yake a shekara. Kwana 365 haka yawansu yake a shekara. Da ya duba kalmar teku a dandakaryar ƙasa wato land, sai ya tarar da wannan abin mamaki. Yawan kalmar teku 32 ne, na ƙasa kuma 13. Idan ka haɗa yawansu shine yawan faɗin duniya. Ga yadda lissafin yake: 32 ka tara da 13 zai baka 45. Teku 32 a raba da 45 sau 100 zai baka 71.111111 a tsarin percentage. Ƙasa 13 a raba da 45 sau 100 zai baka 28.888888 a tsarin percentage. A yan shekarun nan ne kaɗai kimiyyar ta tabbatar cewa teku ita ce ta mamaye kashi 71.111 a cikin 100 na faɗin doron duniya. Dandagaryar ƙasa kuma kashi 28.889, wato fiye da biyu cikin ukun faɗin duniya teku ce. Subhanallah. Ma sauraron mu anan za mu sa aya a cikin wannan fili. Kun saurari wannan labarai na kimiyya daga littafin nan Kimiyya da Al'ajaban Alƙur'ani, wallafar marigayi Alhaji Bashir Usman Tofa. Anan ni Muhammad Umar Kai Gama da na karanto nake muku sallama, ko huta lafiya.